Aurenmu, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Sai da ya mata rauni ya haƙura. Washegari da safe ya ɗora daga inda ya tsaya, har sai da Aisha ta koma kuka kawai tana roƙonsa ya ƙyale ta, ga shi daƙasheshe sai jaraba. Bayan sati ɗaya Aslam bai je gidan su Siyama ba, ita ma bata duba shi ba. Ji ya bai kyauta ba ya ce yau da yamma zai je ya gaida Siyama. Siyama kasa zama ta yi bata ji Aslam ba, ko bai da lafiya bata sani ba. Ana gama abinci ta yi wanka tare da shiryawa cikin atamfa sabuwa ƙarama, riga da siket, ta yafa mayafi, ta yi kyau matuƙa. Ta zuba shinkafa da miyar da ta dafa, ta zuba salad a ɗayan robar. Ta shirya komai a ledarta ta fito ta tsaya ta siyi kifi soyayye manya mai zafi na 1000, ta saka a ledar ta shiga Napep, sai gidan Aslam. Shi kuma ya yi wanka sosai ya sha ƙananan kaya ya zuba kyau, abinka ga mai kyau da aji. Ya buɗe ƙofa da niyyar zuwa gidan su Siyama sai ya ganta tana shirin biyan mai Napep kuɗi. Mai Napep ta tsayar ta ce, "To ga shi ma na gan shi, kar ka tafi, tsaya ka maida ni gida." Aslam ne ya ce, "Mai Napep, je ka, zan maida ta." Siyama ta ce, "Ba fa shiga gidanka zan yi ba yanzu, baka da mata, ba zan shiga gidan gwauro ba." Murmushi Aslam yayi ya ce, "Mai Napep, je ka kawai, kar ka damu da ita." Mai Napep ya gaba abinsa. Siyama ta tsaya a gaban Aslam ya kalle ta ya ce, "Kina jin daɗi Siyama? Irin wannan wanka haka?" Dariya ta yi ba shiri tare da miƙa masa ledar abincin ta ce, "Tafiya zan yi ne." Ya ce, "Kin ga nan wajen duk student ne, ki saki jikinki, ga waje can mu zauna a waje." Kan wani tudun siminti mai faɗi suka zauna. Ya buɗe ledar ya ɗauko abincinsa a wajen ya fara ci. Ya saka kifinsa soyayye yana ci ya ce, "Kamar kin san yunwa nake ji." Siyama ta kalle shi ta ce, "Kar ka yabi yanda na iya girki, ni ba na so ma yanzu." Wai don ya yabe ta ta ji bai yaba ba shi ya sa ta fara masa hannunka mai sanda. Dariya Aslam ya fara sosai. Ta ce, "Eh, kar dai ka yabe ni na ce." Fuskarta yake kallo ya sa hannu a hancinta ya cire mata wani ɗan zare baƙi da ya maƙale mata. Sai da ya cinye abincin tas tana kallo sannan ya shiga gidansa ya sha ruwa ya fito. Ya same ta ya ce, "Tashi mu je yawo." Siyama ta miƙe suka jera suna tafiya suna shan iskar gari. Suna tafiya kamar saurayi da budurwa. Siyama ta ce, "Ƙawata dai ta matsa an sake ta." Aslam ya ce, "Ta yi wa kanta, ta rasa saurayi mai tashe." Siyama ta ƙyalƙyale da dariya har da durƙusawa tana duƙawa ƙasa tana dariya. Aslam ya ce, "Get up sarkin dariya." Ya riƙo hannunta tare da jan ta sama ta miƙe tana ƙwace hannunta. Sai yamma liƙis Siyama ta ce za ta tafi. Napep ya tare mata ta shiga. Shi ma ya shiga ta ce, "Ya na ga ka shigo kuma?" Ya ce, "Gida zan kai ki da kaina." Suka tafi tare again suna sauka a Napep suka yi arba da Nusaiba da Mama sun dawo daga anguwa. Mama ta nuna Siyama da hannu ta ce, "Ke butulu, ashe kaɗan kike jira dama, ka ga maciya amana." Nusaiba kuwa dariya ta hau sheƙawa ta ce, "Siyama, ki ce da gaske kina ciki. Yanzu wannan gidan za ki shiga haha." Ta sake kecewa da dariya. Ta ce, "A sha talauci lafiya, kar ki ji kunya, ni kam na bar miki wallahi ba na yi." Siyama ce ta kalle su ta ce, "Mahaukata jahilai. An faɗa miki tsoron ki zan ji? Ko bai sake ki ba kina jin zan kasa auren sa idan na yi niyya? Kuma wallahi da sannu sai kun yi kuka wata rana." Aslam yana jin su ya ce, "Kin ga mu je Siyama, kina saurarar wanda bai san me suke yi ba a duniya. Magana da su ai ɓata lokaci ne." Mama ta ce, "Iye, wato Aslam yanzu na zama wacce ban san me nake yi ba. Ka manta sanda kake zuwa kana roƙo a aura maka Nusaiba." Aslam hannun Siyama ya riƙe tare da janta suka tafi. Mama ta ce, "Yau na ga ɗan iskan ƙarshen zamani, kin ga har da riƙe hannunta. Wato mu gani yana son ta." Nusaiba ta ce, "Mama, ke kika damu da shi, ga sabon mai kuɗi nan New Money Sufiyan, mu je kawai." Suka tafi gida tare da Mama ko a jikinsu. Aslam kuwa a ƙofar gidan su Siyama ya tsaya suka ci gaba da hirarsu cike da nishaɗi da farin ciki. Waye Aslam? Aslam Sharif Alhassan cikakken Fulanin Mambila ne, gab da Cameroon, Fulanin Usul. Babansa Sharif Alhassan mai tarin arziki ne na shanu da kadarori, sannan kuma yana da ilimin addini da na zamani. Alhaji ne sosai a Mambila. Auren zumunci aka masa da 'yar uwarsa Zuwaira, wato Maman Aslam Mom. Sai da Aslam ya girma bayan an haife shi yana sakandare suka dawo Kano da zama. Lokacin kasuwancin Sharif ya shahara, ga siyasa yana yi.
Kwatsam Allah ya masa rasuwa sanadin hatsarin jirgin sama zuwa Indiya. Bayan komai ya lafa, Juwairiya Mom wacce suke cewa Zuwaira, ita ce ta ci gaba da kasuwancin kamar namiji, tana ɗaukar nauyin ɗanta Aslam. Ya yi ilimi har ta kai shi ƙasar waje Amerika karatu. Lokacin Mom arziki ya ci gaba sosai, ta bunƙasa komai da ke Allah ya yi ta da ƙwazo da fasaha, kuma ita ma ta yi ilimi har matakin difloma, a hannun mijinta ta yi difloma, sannan komai nasa yana shawara da ita, da taimakonta ake komai. Saboda haka yana rasuwa ta haye karagarsa ta ci gaba da juya dukiyar Aslam. Allah kuma ya sa shi kaɗai suka haifa, dama dangin su Mom kusan ba sa haihuwa da yawa, daga mai haihuwa ɗaya sai mai haihuwa biyu, haka suke. Tunda iyayensu suka rasu ga shi ba su da yawan dangi sosai, tunda ba sa haihuwa da yawa, wannan ya sa zumuncin ma sai lokaci-lokaci suke zuwa can, sai kuma 'yan uwa wanda suke aure a Kano ko Kaduna. Aslam a haka ya zama saurayi kyakkyawan matashi haɗaɗɗen gaske, ga iya ɗaukar wanka ga saka sutura, duk inda ya wuce ƙamshi yake zubawa kamar me, ga shi da addini ga haƙuri ga hankali, gaba ɗaya iyayensa ya gado a kyawawan hali, ya samu tarbiyya da ilimin boko da na addini. Yana yin masters sannan Mom ta ƙyale shi ta damƙa masa dukiyarsa a hannunsa, ya koma juya abinsa. Aslam sai da ya zama hamshaƙin mai kuɗi kai da gani ba ƙarya bai fuskanci wani jarabta ba ko ɗaya, kullum a huce yake. Mom gaba ɗaya saboda yana damunta da aiki ya masa yawa sai ta gudu Qatar, inda ƙanwar babar take aure a can suke zaune abinsu. Duk haka Aslam sai sanda ya ga dama yake zuwa ofis, sai wasu kamfanonuwa nasa da yake leƙawa yana kula da ma'aikatan. Tsabar son hutunsa, idan ya ga dama sai ya yi sati 2 a iya samansa ba tare da ya sauko ko ƙasa ba. Har Allah ya haɗa shi da su Nusaiba ya so ta, kuma ya aure ta, a nan jarabtarsa take shi kuma. Aslam fari tas kyakkyawa ne ajin farko, dogo ne amma ba can ba, haka ba ramamme ba, ba za kuma a ce mai ƙiba ba. Sumarsa baƙa wuluk ce mai yawan gaske, ta ji gyara sitayil-sitayil yake yi mata kamar ɗan Turai. Hancinsa dogo ne ba can ba, bakinsa ƙarami mai ɗauke da jajayen lips, idanuwansa matsakaita masu kyau, sannan fuskarsa ba mai faɗi ba kuma ba siririya ba, komai nasa cas daidai, kowacce mace ta gan shi sai ta ƙyasa. Siyama Siyama Ahmad Sani 'yan Nijar ne, asalinsu Buzaye ne, amma tun iyaye da kakanni a Kano suka taso a Kano suka gansu. Daga zuwa neman kuɗi suka dinga hayayyafa har suka tara dangi a nan Kano, kuma sun watsu gari daban-daban, wasu a ƙauyen Kano wasu a birni. Baban Siyama Ahmad wanda suke cewa Ahmadu ƙanin Dauda ne, kawun Siyama. Bayan Dauda ya yi aure Allah bai ba shi haihuwa ba ga shi su biyu ne rak a wajen iyayensu. Dauda yana ta aure-aure amma kowacce mace rashin haihuwa ya sa ta ƙi ficewa, har ya gaji da aure ya haƙura. Shi kuwa Ahmad yana aure shekara ɗaya matarsa Maryam ta haifi 'yarta kyakkyawar gaske fara. Ai Maryam tana haihuwa abinka da zumunci irin na da, Ahmadu ya kira yayansa ya ce, "Ya yi 'ya matata ta haifi mace, amma na bar maka ita halak-malak, saboda haka suna ma kai za ka zaɓa mata." Dauda har da kukan farin ciki ya ce, "Na zaɓi Siyama." Aka saka mata. Ai kuwa yarinya ta ci suna Siyama. Dauda dalilin kyautar 'yarsa Siyama ya nemi Hajara wato Anty, wacce bazawara ce ita ma ba ta haihuwa kawai ya aure ta, tunda lalurarsu iri ɗaya ce. Ranar da aka yaye Siyama Ahmadu ya ɗauko Siyama da kayanta kaf ya kawo wa Dauda, har gidansa da ke Rijiyar Lemo Kano. Ya ce, "Yaya ga 'yarka na kawo maka ta dame mu da fitina." Dauda ya ce, "A bani abata dama duk kewarta ta dame ni." Ya karɓe Siyama. Ahmadu a kan hanyarsa ta komawa gida mota ta buge shi, nan take ya rasu. Dauda kamar zai yi hauka. Har gobe idan ya tuna Ahmadu sai ya zubar da hawaye. Siyama ta taso cikin gata so da kulawa, sai abin da take so duk duniya ba wanda Dauda yake so sama da Siyama. Ita ma Anty ta ɗauki son duniya ta ɗora wa Siyama, sakamakon ba ta taɓa haihuwa ba. Mace ce mai iya zama da mutane. Ga iya raino da kula. Haka ta tsaya a kan Siyama har ta isa zuwa makaranta suka sa ta a makarantar boko da Islamiyya. Da ta ƙara girma har makarantar dare take zuwa, shi ya sa Siyama take da ƙoƙari. Firamare ma firabet aka saka ta, shi ya sa take jin Turanci sosai. Sun taso a unguwar tare da Nusaiba da ke layinsu ɗaya ita Nusaiba ma har firamare ta gwamnati ta yi, saboda talauci. Sanda Shehu ya yi ɗan kuɗin nasa ba su taso ba, kuma ba kuɗi ba ne rufin asiri ne kawai. Ana kai Siyama sakandare sukul suka haɗu da Nusaiba a can. Ko a kilas Nusaiba dama ba ta da mutunci. Idan ta raina ƙurar mutum zai ga wulaƙanci. Ba ta ƙawa da mutum sai ta san kun fi ta arziki.
Shi ne za ta shige maka. Abin da ya haɗa ta ƙawance da Siyama kenan. Idan ta je gidan su Siyama za ta ci shinkafa da miya, su kuwa gidansu sai a kwashe wata guda ba a yi shinkafa da miya ba. Suna SS2 Nusaiba ta daina zuwa makaranta sai tallar ƙosai. Ƙannenta ke zuwa saboda talauci, gwara ta nemo musu ko za su samu abincin ci. Siyama kuwa ita da sauran sun gama secondary school suna da shekaru 19. Tana zaune sai dai tallarsu har ta ƙara shekara 4, wanda da akwai kuɗi da tuni sun gama digiri. Yanzu sun kai 23 years. 'Yan mata ne sosai. Siyama doguwa ce fara mai round face mai ɗauke da dogon hancinta zarkaɗeɗe. Idanuwanta manya da su masu kyau kamar tana jin barci. Haka take, sai ka rantse barci take ji. Kullum a haka take. Gashi ne da ita sosai ga ta da ɗan jikinta mulmul. Ba ƙashi sai dai ba mai ƙiba ba ce ba. Komai masha Allah. Nusaiba kuwa 'yan asalin Rogo ne wajen jihar Kano. Shehu ɗan dangi ne yana da 'yan uwa da yawa sai dai ba su da hali. Duk talakawa ne a ƙauyen Rogo. Ita ma Mama tana da nata dangin da yawa a Rogo. Amma guda ɗaya ce wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya, sauran duk dangi ne. Amma duk cikinsu babu mai iyaye, duk sun mutu. Tunda su ma sun tsufa bare iyayensu sai dangi. Mama mai suna Bara'atu 'yar asalin ƙauyen Ƙayau ce. A Rogo ma a wani mugun ƙauye take wanda ba su karatu babu ilimin addini bare boko. A haka Shehu ya nace sai ita, shi ya ga fitsararriya. Dama sai da aka faɗa kaf gidan su Mama ba su da mutunci a ƙauyen, ba su da kara, ba su da kunya. Su kamar a jininsu yake, imaninsu kuɗi kawai. Shehu ya ce ba komai zai sa ta a makaranta. Bayan ya aure ta tun yana zuwa cikin birni cirani har ya mallaki filinsa ya gina, ya ɗauko Mama daga ƙauye ya dawo da ita birni. Ya sa ta a makarantar yaƙi da jahilci ta matan aure, inda ake koya musu ilimin addini da karatun Hausa. Mama ita ko a makarantar ma daƙiƙiya ce, sam ba ta ganewa sai ta daɗe a aya ɗaya, aya ɗaya sai ta kwashe satakai ba ta iya ba. A haka ma don Shehu yana koya mata a gida. Idan suka zo karatu ta dinga ƙunƙuni da masifa kenan. Shehu har lanƙwashinta ya sha yi saboda jahilci da ƙin karatu. Fatiha ma sai da ya tsaya a kanta sosai ta iya. Ya koya mata wankan haila da komai. Sallah ma Shehu ya koya mata. A hankali Mama ta fara zama tsagera a unguwar. Duk sanda Shehu ya siyo kayan abinci kwana kaɗan sai ya ji ta ce ya ƙare. Sai da masu shagunan unguwar suka faɗa masa cewar matarsa fa tana kawo musu su shinkafa, taliya suna siya, ya sa ido. Ashe siyarwa take yi ta soke kuɗin. Shehu ya kai ƙararta gidansu ya fi a ƙirga, ƙarshe ma dangin Mama su ci ubansa, ya dawo ba shi da bakin faɗa wa 'yan uwansa, tun da dama tun farko sun hana shi ya ƙi ji. Ana haka Mama ta haifo 'yarta mace. Shehu ya ce zai mai da sunan uwarsu, Mama ta ce bai isa ba, ita tun tana yarinya take mafarkin 'yarta, ana faɗa mata a mafarki sunan 'yarta Nusaiba. Shehu ya ce sai ka ce wata manzo ko waliyyiya, to ba ki isa ba. Suka dinga faɗa, ƙarshe dole ya haƙura ya saka suna Nusaiba. Ta haifi ɗanta na biyu, nan ma ta kafa ta tsare ta ce Amir ake yayi shi za a sa wa ɗanta. Shehu ya saka ta haifo Ihsan. Ta ce yanzu an waye sunayen Larabawa ake yayi, Ihsan kawai. Shehu ya ƙyale ta. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.